Amma bari mu faro shirin daga ɗaya daga cikin ƙasashen da suka fice daga ECOWAS. A wani matakin samar da wadatacciyar wutar lantarki a Jamhuriyar Nijar, hukumomin ƙasar sun bullo da wasu dabarun da za su taimaka wa ƙasar wajen janye jiki daga makwabciyarta Najeriya da ke sayar mata da lantarki. Wakilinmu na jihar Tawa, Isuhu Mamman, na ɗauke da ƙarin bayani.
Sannan a hankali dai ƙasar ta Nijar ta soma magance matsalar wutar lantarki da ke zaman wani ƙalubale ga al'ummar, la'akari da abin da ya faru jin kaɗan bayan juyin mulkin da aka yi, abin da jefa al'ummar ƙasar cikin damuwa. Bayan jihohin Zandar, Mara da Agadas, Doso da babban birnin Yamai, a yanzu jihar Tawa ce ke kan layi, inda aka cimma wata yarjejeniya tsakanin kamfanin sarrafa wutar lantarki Nigelec da kuma kamfanin sarrafa siminti na Mango da ke yankin, wanda zai baiwa jihar megawatt 15 da za a haɗa da waɗanda ake amfani da su yanzu haka, in ji Alhaji Musa Jibrilu, babban daraktan kamfanin wutar lantarki na Nigelec a matakin jiha.
Tawa jiha ne cikin jihohin Nijar wanda suka sha wahala da yawa fiye da kowane jiha, kamar bara haka bayan ma an maido wutan na Najeriya an sha wahala. Kenan saboda shi ne magabata su gani wannan abun kar a sake shan wahala kamar da aka gani shekarun baya. Mu ma na yunkura suka ce tunda akwai wutan wajen su, in ya so tsakanin kamfanin biyu a shirya a samu jihar Tawa su ma su wadata. Wannan an yi shi ne musamman na saboda jihar Tawa ya zamanto an sha ma kowa hawaye, kuma mu ma'aikatan mun samu abun faɗi.
A iya cewa megawatt 15 za su iya wadatar da garin Tawa ko a wasu unguwanni ne na Tawa?
Tabbas wannan megawatt 15 har yayi ma garin Tawa yawa insha Allah, tunda yanzu a kiyasin da ake yi Tawa tana shan kusan megawatt 9 zuwa 10.
Jihar Tawar dai ta kasance jihar da ta fi kowane yankin ƙasar fuskantar matsalar wutar lantarki. To amma ga Asuman Kafinta ya ce to idan har aka warware musu wannan kullun, to su kam an biya su.
Ya kamata a ce gaskiya yanzu wannan matsala a ce ko bata ƙare ba, 'yan ƙasa su san da ana nan bisa ga aikin nan, talaka shi wasan na yake ya gani a ƙasa. To ita kaɗai wannan ma matsala ta wutar lantarki in suka mana maganin ta, to sai mu ce alhamdulillah.
To dama dai tun lokacin da aka samu matsalar wutar lantarki da Najeriya bayan juyin mulkin, kamfanin ƙasar yayi ruwa da tsaki wajen biya wa al'ummar buƙatar wutar, abin da yasa wasu daga cikin ƙasar ke jinjina mishi, irin su Alhaji Jafar Dubai.
Ma'aikatar wuta ta Nijar gaba ɗaya suna ƙoƙari gaskiya, saboda duk yanda za a yi sai sun samu sun ɗan rarraba mutane wuta duk da matsalolin da an kai ta samu. To alhamdulillah, kuma yanzu ka duba ai ka ga Zandar da ita da Maraɗi har da wani ɓangare na jihar ta suna amfani da wuta ce wadda an kai ƙoƙari an ka haɗa ta cikin ƙasa.
Bisa ga bayanai daga ƙwararru a fannin makamashi, wutar da kamfanin na siminti zai badawa za ta wadatar da jihar baki ɗaya, matakin da ake ganin zai taimakawa sosai ga kafa kamfanoni tare da bunƙasa kasuwanci da ma samar da ayyukan yi ga dubban matasa, a cewar shugaban gundumar Illela wanda ya kai ziyarar gani da ido a gurin inda ake ayyukan jinyon wutar ya zuwa Tawa.
Da nan zuwa kama al'azumi muna tsammanin wannan aiki za su ƙara wanda duk technician suka kwatanta mu. Insha Allah da cewa Niger sai ta ɗauki wani kanta da kanta bisa kan abin da ya shafi wutar lantarki.
Wannan dai na zaman matakin farko na samarwa ƙasar 'yancin ta a sashen makamashi a wannan sabuwar alƙiblar da ƙasar ta dosa. Isu Mamman, DW Hausa, daga birnin Tawa, jamhuriyar Nijar.
Har yanzu dai muna Nijar ɗin, inda gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta farfado da babbar cibiyar samar da takin zamani da kayan noma ta ƙasar. Gwamnatin ta ɗauki wannan matakin ne a wani yunkuri na neman bunƙasa harkokin noma a Nijar. Daga mai wakilinmu Gazali Abdu Tasawa ya aiko mana da wannan rahoton.
A wata sabuwar doka ce da shugaban gwamnatin mulkin soja, shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani, ya sanya wa hannu a ranar 3 ga wannan wata na Janairun shekara ta 2025, ya ɗauki matakin sake farfado da wannan hukuma ta Kaima da ke aikin samar da takin zamani da irin noma da kuma kayan noma a farashi mai rahusa ga manoma. Yau kusan shekaru 14 kenan da gwamnatin Nijar ta soke wannan hukuma tare da miƙa ragamar kasuwancin takin zamani da kayan noma ga 'yan kasuwa. Kuma tun daga wancan lokaci ne takin zamani ya so mafin ƙarfin manoma, musamman mazauna karkara. Kuma Malam Bana Ibrahim, wani ɗan fafutuka a Nijar, ya mana ƙarin bayani kan yadda aka yi gwamnatin a wancan lokaci ta soke wannan cibiya da kuma illar da hakan ya haifar.
Masu hannu da shuni wanda sun ka kwashe Amurka da Jamus sai sun ka tilasta ma ƙasar mu ta gwamnati ta hudda hannunta a cikin sai da wa'annan kayayyaki. To sai an ka ce a 'yan ƙasa wa'anda ke da dama su ne ake barin su su tai su saye su zo su sai da ma manoma.
Wani abu guda ya jawo mu ƙasar mu shine tsadar wannan takin zamani, tunda kahin ana samun wannan taki sako guda 12.5 zuwa 13. To bayan da gwamnati ta janye hannu su, saƙon na ya kai har 30.
Tuni dai ƙungiyoyin manoma na ƙasar Nijar suka soma nuna gamsuwarsu da matakin sake farfaɗo musu da wannan hukuma ta Kaima. Malam Abdi Neno Gajango shine shugaban ƙungiyar matan karkara ta FINA.
Duk wanda yake son Niger, lokacin da zai shugabancin Niger zai maido Kaima, paske su suke da sanin da ilimi inda za a samu taki da abubuwan kaiwa taki. Suna da motocinsu, suna da mangazoji inda suke ajewa, suna da komi. Don son rai aka rushe, aka shi an amshi a hannunsu, aka ba mutanen da ko share ba su da, aka ba su, aka ce su za su kawo taki.
Ta ma dai babbar ƙungiyar manoma da makiyaya ta ƙasar Nijar ta Plateforme Paysanne, ta bakin shugabanta Malam Banya, yabawa ta yi da matakin sake farfado da cibiyar ta Kaima. Sai dai ya ce akwai buƙatar kiyaye waɗansu kurakurai wajen tafiyar da aikin wannan hukuma idan ana so ta yi nasara a cikin aikin nata.
Abu ne mai muhimmi, tunda yanzu hanya da an ka ɗauka shine na bunƙasa noma. Kenan sai gwamnati ya gani wace hanya ne za ta ɗauka don ya zamanto taki yayo kusa ga mazamnan karkara. Kenan su gwamnati ya hidda kuɗin tsaba wanda zai kama ma ita kai ma ɗin ta samu ta yi ma mazamnan karkara a ragowa. Na biyu, ya zamanto takin da za a kawo taki na ƙwarai ne, kuma a duba ka taki ya zo bayan damana ya ƙare.
Baya ga mallakawa hukumar ta kai ma 'yancin odar takin zamani daga ƙetare zuwa cikin gida, gwamnatin ƙasar ta Nijar ta kuma ɗora mata nauyin farfaɗo da kamfanoni na cikin gida na sarrafa takin zamani da sauran kayan noma.